Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, wane ne kake? Sorry, ni ba ma san sunanka ba, ban san ka ba, ban san inda kake ba, kai ne ma ka san da ni. Wannan shine karo na biyu da nake ƙoƙari in ga ina kare mutuncin kaina, saboda ni musulmi ne, ina da uwa, ina da uba, ina da dangi babba, very large family. Haka matata tana da very large family, ina kuma da 'ya'ya. Da haka dukkan abin da zai taɓa mutunci na, kowaye ya faɗe shi, zan fito in kare kaina, sai dai masu ƙorafi na cika surutu su ta magana. Ka fito mumbari a cikin masallaci, ka yi waɗannan mugayen ƙazafin, ko kuma in ce ƙarya, ka faɗa wa mabiyanka abin da baka sani ba, baka sanya ake yin shi ba. Ni wannan shine Alƙur'ani mai girma, izu 60. Ka fi kowa sanin darajarsa kamar yadda ni ma na sani. Don haka na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi billahi, wallahi tallahi, na rantse da hurmat dini wal Qur'an, duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin, malam, ƙarya kake yi. Duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin a kaina, malam, ƙarya kake yi. Ni an yi audition a cikin masana'antar Kannywood sama da 100, su Arewa 24 ɗin, su ina ne, duk inda ake. Wannan al'ada ce ta cikin harkar fim ta duniya baki ɗaya. Idan za ka yi fim a cikin waɗanda suke cikin masana'antar, baka da ra'ayin saka wata, kana buƙatar sabuwar fuska, sai ka sanar a zo guri kaza, mata, maza, a zo guri kaza, 'yan shekara kaza da manya 'yan kaza, a zo a yi audition, sai a zaɓi wadda ta ci. Haka mata ke tururuwa, an yafi 100, ban taɓa yi ba. Duk yarinyar da ka ga na saka ta a cikin fim a cikin masana'antar Kannywood, ita ta kawo kanta ta ce za ta yi fim, ko kuma gani na yi wani ya saka ta, ni ma na ɗauke da na saka ta. Idan kuma sabuwa ce, iyayenta suka kawo ta ko ita ta kawo kanta, iyayenta ba su yadda ba, in yi ƙoƙari in shiga in tabbatar da cewa eh, iyayenta sun yadda. Wataƙila idan ma ban yi magana ba za ta lalace, iyayen ba za su bari ta yi ba. Amma maybe idan aka convincing ɗinsu, a maimakon ta je ta yi karuwanci ko ta yi wani abu, sai Allah ya sai a saka ta ta zama wani abu a duniya, ta zo tana taimakon iyayenta. Don haka wannan abin da ka faɗa a matsayinka na malami, ban san ka ba, amma dai akwai manyan malamai, na tabbatar da ba za su yi wannan wa'azin a kaina ba su da hujja kuma ba su tabbatar da gaskiyarta ba. Akwai malamai irin su Dr. Gumi, Kabiru Gombe, Daurawa, Fantami, Gero, da su malamai manya-manya waɗanda suka san me suke yi, kuma kuna da ƙungiya, sun san ka. Don haka ina kai kuka na gare ku. Wannan ba shine na farko ba tun da na fito ne wannan tallan sabon sarkin. Kafin ma shi, ta WhatsApp za a yi ta yaɗa ni ana cewa kaza, Adamu Zango kaza, yana lalata addini Musulunci, ya yi niyyar ruguza addinin Musulunci. Ta ina? Na cikakken musulmi. Ka je ka saurari waƙoƙi na, malam, ka ji shin ina yi wa musulunci hidima daidai gwargwadon iyawata ko ba na yi, ko ni ma'asumi ne? Ni ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i na ba ne, ba tabi'i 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 tabi'i, ni ba ma na miliyan ba ne, malam. So kai kawai shikenan, Adamu Zango so ake zama complete 100%. A'a, ba ni bana laifi kenan. Yadda nake laifi, malam, kai ma kana yin laifi. Da haka don girman Allah na roƙe ka, kuma ina roƙon malaman addinin Musulunci su shiga cikin wannan maganar, su kira malamin nan su ja masa kunne. Ba ni ban ce ya rantsuwa kamar yadda na yi ba, na yi ne saboda me? Saboda 'ya'yana. Ba na so in mutu in bar wa 'ya'yana tabo. Muna zamani ne, wayayyen zamani, zamanin global zamani na intanet, duk abin da aka ɗora bai ɓacewa. Zan yi baƙin ciki bana duniya a ɗauko irin wannan abin a nuna wa ɗana Haidar ko Khalifa ko Sultan, a ce ga abin da babanku yake aikatawa ma malamai suke zagin sa. Ni kuma a kasa ɗauko abin da zan kare kaina saboda bani da gaskiya. No, na yi rantsuwa, wannan shine na biyu, na ce ni ba ɗan luwaɗi ba ne. Idan kuma cikin waɗannan matan da kai maganan na kira su na ce su fito, sun taho, 'yan 16, 'yan sha kaza, sun taho hotel, na yi lalata da su ko kuma na yi interview da su, ka nemo ɗaya daga ciki wanda ta ce a waya ma tun da na yi sanarwar na kira ta a waya na ce ki zo ko kuma kin ci. Ga su nan, ka je ka duba folder, malam, mata sun fi 100. Ban kira ko ɗaya ba, na rantse da martaba manzon Allah. Ɗaya ban kira na ce mata ki zo guri kaza ko kuma ki yi kaza ba ma, tunda na ga Twitter WhatsApp, ina ne, ana cewa za a tantance na bar Kannywood, na yi kaza, na bar Kannywood. Dalili na na barin Kannywood daban, dalili na na barin Kannywood daban. An zalunce ni ne, an ware ni ni kaɗai a cikin mutane dubbanni, ana treating ɗina ba ta yadda ya kamata ba. Saboda me? Saboda ɗaukakan da Allah ya yi min. Lokaci ne in aka yi haƙuri, a yi haƙuri maƙiya, a yi haƙuri, lokaci ya yi zan tsufa. In ma na tsufa zan ina ce da irin su na Congo, Daudu Galadanci, su ne tsofaffi. To in na kai su ma zan yi acting. Sai dai idan Allah ya kawo min wata hanya da tafi wannan, saboda ni sana'a nake yi. Kada ku ɗauka ma wai a'a ni ina yin wannan abun ma kawai wai saboda kawai in riƙa fashion da shi ne. Wallahi sana'a nake. Wallahi yau Allah ya kawo min wata sana'a da tafi wannan harkar fim ɗin, ina samun ci in sha, in ci gaba da taimakon mutane da ƴan uwa da wanda nake tare da su. Na rantse da martaban ma'aiki yau zan barta. Amma ita ce yanzu na iya, ita nake yi, a ita nake ci, nake ciyar da iyayena da ƴan uwana da kowa. Don haka duk abin da za a faɗa don a ɓata min suna, zan fito in kare kaina. Kuma abin daga yau idan aka yi abu, na sha faɗa wa mutane, Adamu Zango ya yi laifi, Adamu Zango ya yi laifi, wane ya yi laifi, wane ya yi laifi, ku daina haɗa 'yan Kannywood. Da na ce na bar Kannywood fa, 'yan uwana ne, abokaina ne, mutanena ne a ciki, har yanzu kuma muna mutunci da su. Yes, na yadda cewa 90% yanzu ba sona suke ba, ba kuma wani abu ba ne, ɗaukaka ce da Allah ya mun, ba wani abu ba. Ba wanda zai fito ya ce ga laifin da ya masa, laifi ce ta ɗaukaka. Haka zalika waɗanda suke matasan da zaka ga suna zagi na on internet, ban san su ba, san ba, ba su taɓa gani na ba, amma za su kaji suna rantsuwa, suna zagin iyaye, suna rantsuwa, suna ɓatanci gare ni saboda me? Kawai ɗaukaka ce, kishi ne. Kuma kishin nan sai ya zama ruwan dare. Ni ba tela ba, ni ba mai sai da motoci ba, ni ba sana'ata daban naka daban, ba ni ba mun haɗa neman aure ba, mu haɗa budurwa ba. Amma ban san dalilin da yake kawo kishi tsakanina da matasa 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya ba. Amma idan akwai laifin da ne muku, kullum na baku haƙuri. Dan adam ne, ajizi ne, Allah ya baku haƙuri. Kuma malamai da ma gwamnatin baki ɗaya, don darajar ma'aiki da ma mutane baki ɗaya, a yi min adalci. Wannan mutumin ƙazafi ya yi min. Tun da ne sanarwar sabon sarki a yi kaza, mata suke ta turo hoton ga sunan sun fi 100. Da na ji abin ya canza wani launi daban, sai na haƙura, na ajiye script ɗin a gefe. Ya ce za a tace ni saboda kar a tace ni a gano kaza kaza da kaza, na yi kaza. Malam, ka tuba wa Allah, kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa tsakanina da kai. Idan kuma kana da hujja akan duk abubuwan nan da ka faɗa, ka koma mumbarin da ka faɗa wa mabiyanka, saboda su ma kada su riƙa ƙaryata ka, su riƙa kallon ka a matsayin wanda bai san me yake ba. Ka gasgata musu, ka zo musu da 'yan matan nan da na yi wannan da su, ko ka zo musu da wata hujja na alkaba'i, ko kuma in ce na fasikanci na da kake cewa zan ruguza addinin musulunci. Ni musulmi ne, ina cikin musulunci. Iyayena babu wani, babu tun ban ji labarin wani a cikin dangina wanda ya musulunta ba. Duka musulmai ne. Kakannina, kakannin kakannina ban sani ba. Mutane na, iyayena da kake gani, ɗan Kanawa nan Kura, in kana jin Kura Kano, kakannina sun fito daga nan. Maiduguri, kakannina sun fito daga nan. Nijar, kakannina sun fito daga nan. Da haka bani da mis. Ka ce min mazinaci, ka ce min ɗan giya, ɗan ƙwaya, ɗan kaza, ka ce min kaza, ka ce min kaza. Amma ka haɗa da addinin musulunci ko ka ce min ɗan luwaɗi, to din da ƙarfi na yake sai na ƙare shi a kanka wallahi. Kowa ya kai. Ba zan taɓa barin tabo a kaina ba bi iznillahi ta'ala. Masoya, a yi haƙuri. Wannan kalma ce ya haɗa da addinin musulunci yasa da fito magana, ba wai dan wani abu ba. A ce min ina kwana da mata miliyan, abu ne da ya zama ruwan dare. Ko ina gashi nan ya zama yanzu da tsaraicin da komai gashi nan a free, kana bakin titi ma zaka gani. In zaka hau social media da mu da kowa da kowa, tsaraicin dai gashi nan gani ake yi. Gashi nan fyaɗe ake yi. Ƙananan yara za ga tsoho ɗan shekara 50 ya yi wa yarinya 'yar shekara 9 ko 'yar shekara 10 fyaɗe. Wai Adamu Zango na sana'an shi, amma a kansa ake hawa mumbari, a masallaci ake wannan. To Allah ya isa. A yi haƙuri. Malamai kuma da Allah da 'yan jarida, kuma ku yi haƙuri, kada ku jinza min zance na, saboda kullum abin da yake faruwa kenan.
Don girman Allah na roƙe ku, wannan na kare mutunci na ne, ba komai ba. Thank you so much.
Zabe yana nan shi aka nada, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace, an tabbatar da abubuwan da ba su dace da tarbiyya da al'adarmu ba. Haka suka faɗa ko malam Adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa, yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin ƙungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa, da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Da haka yana neman 'yan mata wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba, daga 18 zuwa 17 zuwa 19. Da haka sai yana buƙata, idan kina buƙata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon ai? Wasu sun ga bidiyon a shafi kaza. Da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview, a tabbatar da za ta iya abin da ake buƙata ko ba za ta iya ba. Jama'a kun ji, 'yan mata yake buƙata 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17. Baya son wanda suka ɗara shekara 20, saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko? Saboda idan yana cikin ƙungiyar ba za su bashi ya wancan ɗamarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin waɗanda suka kai sunayensu, mun ji labarin wanda suka kai sunayensu, sun kakkai 'yan shekaru 18 ɗin nan da sauransu, suka jajje ana musu interview a ƙasan nan aka fito aka yi wannan. Kuma gwamnatin ƙasar tana kallo, sarakuna suna kallo, kuma wallahi su sani wannan haƙƙi ne a wuyansu. Kuma wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Wallahi kowa sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bazu. Suke da ikon su hana, kuma ba su hana ba, suna kallon abin da ke tafiya zai lalata tarbiyyan al'ummar musulmi, kuma sun kasa yin magana. Zai lalata tarbiyyar musulunci, sun kasa yin magana. Amma na tabbata da waƙa ya fito ya ci mutuncinsu za su fito su yi magana ko za su fito ba. Yanzu ne ke cewa ibnayya inna minar rijali bahimatun fi suratil rijali sami'an mi mubsira fadunin fi malihi wa idza usiba bidinihi mi lam yash'ura. Haka ya fada. Daga cikin mutane akwai jakuna, dabbobi cikin suran mutane. Idan an taba su ko an taba dukiyarsu za su fito su tada jijiyan wuya, amma idan an taba addininsu ba abin da ya dame su. Saboda haka yana gani, kuma wallahi wallahi sai Allah ya saka musu. Kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan, in bai tuwa ba wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Kuma ya tuna cewa zai haɗu da Allah, kuma Allah sai ya mishi hisabi akan ta lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ya yi. Wallahi wallahi Allah ba zai bashi ba. Adadin mutane yanzu ka duba, akwai wani fim da na shigo cikin gidan yayata nake kallo, suna kallo, wai Barauniya sunan fim din kenan. Na ce wannan fim din me sunan shi? Suka ce Barauniya. Na ce kenan me ake koyarwa a ciki? Wai wata ne ai take ake nuno ta take yin sata da sauransu, daga ƙarshe sai a kama ta. Na ce saboda Allah menene amfanin da za ku amfani da shi cikin fim din? Kuma baka tsaya baka san wani abu sai da na tsaya na kalla fim din from A to Z, sai da na tsaya na kalla an ga me ake a cikin fim din, saboda kar a bani labari. Wallahi na kalla salo ne na sata ko sai koya ma, kuma ga 'ya'yan suna salo suna kallo. Me kake tunanin yaran za su taso da shi? Kuma wannan Arewa 24 din mun fada mala akwai setup ta Yahudawa a ƙarƙashin ta, in ba ku sani ba akwai. Kuma suna daga cikin duk wa'innan da kuke ganin abubuwan da suke suna sponsoring nasu. To saboda haka Adam yau Zango ya daura damarar rusa ma tarbiyyar mutane, kuma an ƙyale shi an samu ido. Amma muna roƙon Allah ya rusa al'amarinsa, Allah ya rusa al'amarinsa. Idan mai shiryuwa ne Allah ka shirya da shi, shine abin da muke faɗi. To da haka wakilansu kaga akwai 'yan shirin fim. Sannan bayan haka a.